Mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1442 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2021 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalasi na 10, kuma muna cikin suratun Nisa'i. A jiya mun tsaya akan aya ta 89, inda Ubangiji ta yake cewa illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Ubangiji subhanahu wataala a ayan da take kafin wannan ya ce fa in tawallaw fakhuzuhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum. Idan munafukai suka bayyanar da kafircin su, to babu wani sassaucin da za a musu, ku kama su, ku kashe su a duk inda kuka same su, ma'ana ku yaƙe su kamar yadda ake yaƙan sauran kafurai. To sai Allah ta'ala ce illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai dai waɗanda suke saduwa zuwa ga mutanen da akwai alkawari a tsakaninku da su. Wannan saboda wato su kar ku yaƙe su. Wannan saboda lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya an yi yarjejeniya cewa duk waɗanda suka bar wato kafiran Qurayshawa suka koma ko kuma suka bar inda suke, domin dama an ƙulla alƙawarin tsakanin musulmi da Qurayshawan Makka ne. To idan akwai wasu wanda suke gefe, ko da akwai yaƙi tsakaninsu da musulmi, in sun je sun ƙulla ƙawance da kafiran Makka to ba za a taɓa su ba. Ko kuma ko da akwai yaƙi tsakaninsu da kafiran Makka, idan sun ƙulla ƙawance da musulmi to kafiran Makka ba su taɓa su ba. To shine Ubangiji ta'ala ce in sun bayyanar da kafirce ku yaƙe su, amma illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai wayanda suke saduwa su je su ƙulla ƙawance zuwa ga mutanen da akwai alƙawarin babu yaƙi tsakaninku da su. Wato sai dai idan sun je sun haɗa kai da Qurayshawan Makka, to wannan kam babu yaƙi tsakaninku da su, tunda a lokacin babu yaƙi tsakaninku da Qurayshawan Makka. Wannan yarjejeniya an ƙulla shi a shekara ta 6 bayan hijira, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki zai je ya yi umra, ya shirya zai tafi, kafirai suka hana shi shiga, suka ce ya zo yaƙansu ne. A ƙarshe dai ba a yi umran ba, ba a yi yaƙin ba, aka yi sulhu, suka yi sulhu a tsakaninsu. So Ubangiji ta ce au ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum, ko kuma mutanen da suka zo muku yaƙi amma hasirat suduruhum, zukatansu sun ƙuntata, an yuqatilukum su kashe ku. Wato an tilasta musu zuwa yaƙin ne, amma su ba za su iya kashe ku ba, au yuqatilu qaumahum, ko kuma su kashe mutanensu. Wannan kuma kamar yadda aka tilasta suka zo yaƙin Badar, su ba su da niyan kashe musulmi, saboda haka an tilasta musu ne suka zo yaƙin Badar. Da suka zo sai ya zama ba za su iya yaƙan musulmi ba, kuma ba za su iya yaƙan mutanen su Quraisha ba. To wa'annan su ma Ubangiji ta'ala ya ce kar a taɓa su, kar a yaƙe su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe Abbas A yaƙin Badar, saboda yana daga cikin wanda tilasta masa aka yi ya taho, amma da ya ce a kama shi kamar yadda ake kama wato sauran mutane, amma dai kar a kashe shi saboda wannan wato yarjejeniya ko kuma wannan kuncin da ya shiga na cewa ba wai ya zo da niyan ya yaƙi musulmi ba ne. To sai Ubangiji ta dace walau sha Allahu la sallatahum alaikum, da Allah ta'ala ga dama da sai ɗora ku a kansu, a bai ɗora su a kanku, falaqatalukum, da sai su yaƙe ku. Wato da Ubangiji ta'ala ga dama da sai kafuran nan su ci galba akan musulmi a duk inda aka je aka gwabza yaƙin. Kenan nasaran da musulmi suke samu akan kafurai suna samu ne da taimakon Ubangiji subhanahu wataala, ba wai ƙarfinsu ya fi na kafurai ba ne, a'a, Allah ta'ala ne yake taimaka musu, ya taimake su da ƙarfinsa da ikonsa da mala'ikunsa da iska, sai kaga musulmi sun ci nasara. Ya jefa tsoro a cikin zukatan kafuran, sai kaga musulmi sun ci nasara. To wannan tausayawa ne na Ubangiji ta'ala da yake wa muminai, sai ya kame su kafuran ba za su iya yakan wato ainihin muminin ba, saboda nasara daga wurin Allah take, ba a wajen yawan ku ko kuma tanadin ku ba. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Taimako daga wajen Allah ne subhanahu wataala wanda yake mai hikima. Shi yasa a lokacin da aka zo yaƙin Badar din, ai manzala sama ƙasa kawai ya ɗauka cikin tafin hannunsa ɗaya da ya watsa wa kafirin su 700, sai gashi kowa ƙasa ta shiga idonsa, kowa kawai sai ga baya gani, sai aka afka musu kawai. To kaga wannan yin Allah ne ba yin mutum ba ne. Shi yasa Ubangiji ta lace wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba fa kai kai wannan jifan ba, Allah ta'ala ne yayi. Saboda haka Ubangiji ta'ala shine aikin sa. To shine yake rusa kafirin da ikonsa, da sababin tausaya muku da yake yi, da riko da addini da kuke yi, ganin cewa tsakani da Allah kuke, sai Allah ya kawo ɗauki ya taimaka muku. A cikin suratu Tauba Ubangiji ta lace laqad nasarakumullahu fi mawadina kathiratin wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum wa lan tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa kadhaba alladhina kafaru na'am wa azaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Ubangiji ta'ala ya ce hakika Allah ta'ala ya taimake ku a wurare da yawa. An je yaƙin Badar an gwabza ya taimake ku, Gazwatul Ahzab ya taimake ku, ya taimake ku a Fatahu Makka, a yaƙin Khaibar, da wurare daban-daban. To amma ranar da aka je yaƙin Hunain, yawan ku sai ruɗe ku, sai kuke ganin ai kawai tun da dai kuna da yawa za ku ci nasara. Domin an shiga Fatahu Makka da mutum 10,000, sannan kuma mutum 2,000 suka musulunta. Saboda haka za a je yaƙin Hunaini da mutum 12,000. Wannan ko ba taɓa yin sa ba kafin wannan lokacin. To shikenan sai wasu daga cikin sahabbai suke ganin cewa to ai yanzu kan ba maganan a rinjaye mu kan, ba maganan a rinjaye mu kan. To sai Ubangiji ta ala nuna musu abun daga wurinsa ne, ba daga yawan adadi ba ne. Ai sun haka kafiran suna da yawa ma ake cin nasara a kansu. To sai Allah ta'ala ya jarrabe su da wayannan ƙabilun, suka zo suka ɓuya a cikin kwari. Sabai idan suka sai sun shiga cikin kwari kawai sai su ji ana musu ruwan kibiya. Duk lungun da suka shiga su ji ana musu ruwan kibiya, har suka juya baya suka kama gudu. Manzon Allah sallallahu alaihi shine bai gudu ba, yana cewa ana rasulullah halumma ilayya, ana rasulullah halumma ilayya, ana rasulullah, ku zo wurina ni ne manzon Allah, ku zo wurina ni ne manzon Allah, a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Saboda haka yasa aka sake dawowa kafin aka sake cin galba wato ainihin a kansu. To Ubangiji ta'ala ya ce kun juya baya a wannan ranan, inda adadin ku shine zai sa ku yi nasara, ai da bara ku juya baya ba. To bayan kun tarwatse din, sai Allah ta'ala ya saukar da nitsuwansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma su mumine din, sai suka dawo hayyacinsu suka samu nitsuwa. Ubangiji ta'ala ya saukar da runduna ta ainihin mala'iku wanda ba kwa ganinsa, ba kwa ganinsu. So da haka mala'iku suka zo suka taimaka muku da wannan yaƙin. Allah ta'ala ya azabtar da waɗanda suke kafirai. Wannan shine sakamakon kafirai. Wato Ubangiji ta'ala a yaƙi uku ne ya aiko mala'iku: yaƙin Badar da yaƙin Ahzab da kuma yaƙin Hunain, don ya taimaki musulmi su ci nasara akan kafirai. Amma a yaƙin Badar ne kawai mala'iku suka yi yaƙi, a yaƙin Badar ne kawai suka kashe kafirai. Wannan kan sai ka zo za ka sare wuyan kafuri sai ka ga wuyan na rito kawai, mala'ika ya riga ka.
Sai za ka kama kafuri sai ka ga yana matso ka, amina miƙa maka shi kenan. Amma a yaƙin Ahzab da yaƙin Hunaini, mala'iku sun tsorita kafurin ne, suka fito suka razana su, suka gansu suka tsorita, sai musulmi suka ci galba a kansu. To kaga taimakon daga wajen Allah ne subhanahu wataala, ba daga shirin ku ba ne ko kuma wato ainihin yawan adadin ku ba. Da Allah ta'ala ya ga dama da ba za ku ci wannan nasaran ba, ganin damansa ne yasa kuka ci wato ainihin nasara din. To sai Ubangiji ta'ala ya ce fa ini itazalukum, idan suka ƙyale ku suka koma gefe, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba su wa'annan munafukan ko kafuran, wa alqaw ilaykumus salama, suka sallama muku, suka nemi ku zauna lafiya, fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. To Allah ta'ala bai sanya muku wata hanya kuma da za ku yaƙe su ba. Wato idan su wa'annan kafiran suka ce to shikenan mu ba za mu yaƙe ku ba kuma sulhu muke nema, suka sallama suka miƙa wuya, to ba ku da hanyar kuma da za ku yaƙe su. Saboda haka sai ku ƙyale su, domin suna son zaman lafiya ne, ba sa son yaƙi. To a ƙyale su, matuƙar ba su yaƙe ku ba to kar ku taɓa su, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kenan suna baina baina, su ba waɗanda ake yaƙi da su ba, su kuma ba musulmi ba. In dai har sun sallama sun miƙa wuya, to ku ƙyale su, kada ku ce za ku wato ainihin yaƙe su, sai ku bar su da ainihin abin da suke yi na wato ainihin kafurci, an dai ba su taɓa ko ba za ku taɓa su ba. To wannan wato shine halin wato ainihin da munafukai suka shiga ciki, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi yanda wato za a yi mu'amala da su idan sun bayyanar da kafurcinsu. To sai Allah ta'ala ya ce satajiduna akharina.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Ubangiji ta'ala ce satajiduna akharina, za ku samu wasu mutanen kuma daban, yuriduna an ya'manukum, suna son su amince muku, wato ba ku yaƙe su ba, wa ya'manu qaumahum, kuma su amince wa mutanensu, wato su ne munafukai kenan. Idan sun zo wurinku za su bayyanar da cewa suna tare da ku, za su bayyanar da imani. In sun zo wajen kafurai ‘yan uwansu kuma za su bayyanar da cewa su kafurai ne kawai, suna ruɗan musulmi ne. Wato dai suna nan baina baina, kamar da Ubangiji ta ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ba sa tare da wa'annan, ba sa tare da wa'annan, ko ne ba sa tare da su 100%. Amma me yasa suke haka? Domin su zauna lafiya da musulmi kuma su zauna lafiya da kafirai. Wa man tasabu ila al-islami illa li shawni dima'ihim alla tusala. Ba su danganta kansu zuwa ga musulunci ba sai don kada ka musulmai su zudda jinin su. Haka nan kuma suna zuwa su nuna su kafirai ne domin kada kafirai wato ainihin su zudda jinin su. Saboda haka su suna da fiskoki guda biyu ne, suna zuwa wa'annan da wannan fiskan, su zuwa wa'annan da wannan fiskan. Shi yasa suka zama mafi sharrin mutane, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa, inna min sharrin nasi zal wajhain ya'ti haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin. Yana daga cikin mafi sharrin mutane mai fiska guda biyu, ya zo wa'annan da wannan fiskan, ya zo wa'annan kuma da wannan fiskan. In yana suna tare da musulmi su musulmi ne, in suna tare da kafurai kuma su kafurai ne. Saboda haka imanin su ba na gaskiya ba ne, kuma cutar da addini da suke yafi ma na kafurai, saboda za a sake da su duk inda ake suna jin sirrin abun da ake yi. A cikin suratul Baqara Ubangiji ta'ala ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustazi'un. Idan sun haɗu da ku sai su ce sun yi imani, idan sun koma zuwa ga shaiɗanunsu su ne kafuran, sai su ce kai ba'a dai muke musu, muna musu ba'a, muna musu izgilanci ne, ba imani muka yi ba, ka suke gaya wa kafurai. To shine Allah ta'ala ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu mutadin.
Allah ta'ala ya ce to Allah ko zai musu mummunan sakamako akan wannan izgilanci da suke yi, kuma ya jinkirta musu daga baya zai musu wato ainihin mummunan kamu, su yi ta ɗemuwa a cikin munafurcinsu. Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne wanda suka zaɓi ɓata akan shiriya, kuma waɗannan ba mutane ne wanda suke wato ainihin shiryayyu ba. Saboda haka duk mutumin da bai da kaifi ɗaya to akwai munafurci a tare da shi. Da mai gaskiya da mara gaskiya duk kana tare da shi. In ka zo wajen mara gaskiya kana tare da shi, in ka zo wajen mai gaskiya ma kana tare da shi, to ka zama munafuki kenan, ka zama zulwa jahain, wato ma'abocin fiska biyu, kana da ɗabi'a irin ta munafuki. Amma ya zama na mai gaskiya kana tare da shi, mara gaskiya kuma ka nuna masa rashin gaskiyansa, shine babu munafurci a tare da kai kenan. Amma irin wancan ɗabi'a, ɗabi'a ce irin ta wato ainihin munafukai. Ubangiji ta lace kullama ruddu ila alfitinati, su wa'annan munafukan duk lokacin da aka mai da su zuwa ga shirka, alfitina a nan shirka ake nufi da fitina, saboda babu abin da ya kai shirka fitina fitina. Alfitnatu ashaddu min alqatl wal fitnatu ashaddu min alqatl. Saboda haka fitina ta fi ma yaƙi barna, shirka ta fi yaƙi barna. Ubangiji ta ce duk lokacin da aka ce ku zo ku dawo zuwa ga shirka, urkisu fiha, sai a mai da su a cikin shirka. Wato an kira su zuwa ga kafurci, a guje suke amsawa zuwa ga kafurci, babu wata wata take kawai za su fada cikin kafurci. An ce ku zo ku yaƙi musulmi, nan ma take za su amsa, saboda su ne mafi sharrin abokanin gaba. Ba abokanin gaban da suka fi su wato ainihin sharri, kuma su ɗauki sirrin musulmi su je su kaiwa wato ainihin su je su kaiwa kafirai, domin a gane ma ta ya za a yaƙe su, ta ina za a fito musu. Sannan Ubangiji ta lace fa in lam ya'tazilukum, idan ba su ƙaurace muku ba, ba su koma gefe ba, wa yalqau ilaykum salama, ba su nemi ku yi sulhu da su ba, ko ba su nemi zaman lafiya da ku ba, wa yakuffu aydiyahum, ba su kame hannayenku suka daina yaƙar ku ba, fa khuzuhum, ku kama su, wa qatuluhum, ku kashe su, haythu saqiftumuhum, duk inda kuka same su. Wayannan abokanin gaba kenan, duk inda ka same shi ka kashe shi, saboda shi ma duk inda ya same ka zai kashe ka ne. Allah ta ce wa ula'ika ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, waɗannan su ne wanda muka sanya muku hujja a kansu cewa za ku iya yaƙansu. Wato kafirai kala biyu ne. Akwai kafiran da ake zaman lafiya da su, an kulle yarjejeniya na zaman lafiya, wannan ba a yadda ka taɓa shi ba, in ka taɓa shi ma ka taɓa bala'i. Don manzo sun ya ce man qatala mu'ahadan lam yarih ra'ihatal janna, duk wanda ya kashe kafirin amana kanshin aljanna ma bai zai ji ba. Amanan kuma kala biyu, ko dai su zama ahlul zimma, Ahlul kitabi ne wanda an yi kulle yarjejeniya da su, shugaban ya kulle yarjejeniya da su, dukkaninsu, duka kabilan ko duk garin babu yaƙi tsakaninsu da musulmi. To idan ka je ka taɓa su, ka taɓa wuta, ba yadda ka yaƙe su ba. Ko kuma ya zama a ɗaiɗaiku aka kulle wannan zumuncin, wannan ainihin yarjejeniyan, kamar mu'ahad. Mu'ahad shine wanda shi akan kansa ya yadda a kulla zaman lafiya da shi tsakaninsa da musulmi, zai yi ta yawo cikin musulmi ba mai taɓa shi, an riga an kulla zaman lafiya da shi. Wannan kuma duk inda aka same shi ba za a taɓa shi ba, don shi ma ba zai taɓa musulmi ba. Idan ka taɓa shi, shi ma ka taɓa wuta. Sannan akwai musta'man, ana yaƙi da shi amma sai nemi a ɗan ba shi dama ya shiga garuruwan musulmi ya ɗan yi wasu harkokinsa ya fita. Shikenan sai aka ba shi dama, aka ce za ka iya shiga ka fita. To idan aka ba shi wannan daman, idan ka taɓa shi nan ma ka taɓa wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ba shi daman da za a yi a ba shi aminci ya shiga garuruwan musulmi ba dole sai shugaba ba, ba sai ainihin amirul muminina ba, a'a, ko wani daga cikin gama garin musulmi zai iya cewa jama'a na ba wa ne aminci zai shiga cikin garin nan ya je harkokinsa ya fita, kar kowa ya taɓa shi. Kuma idan ya faɗa ɗin haramun ne wani ya taɓa shi. Manzala suma ya ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adanahu. Musulmi jinin su iri ɗaya ne, kuma adanahum wanda ya fi kowa rashin ko ƙarancin daraja a cikinsu yana iya ɗaukan alkawari da kafuri, kuma dole ku bi wato alkawarin da ya ɗauka ɗin, ba za ku taɓa shi ba. Ko da cikin wani gama garin musulmi da ba wani maɗaukaki ba, inda ya ce ya ba wannan kafirin amana ya shiga garin musulmi ya yi harkokinsa, to kuma haramun ne ka taɓa shi. Kai ko da mace ce, kaga mace dai ba ta yaƙi, sai dai ta rakiya kawai ta dinga yi wa wayanda aka ji wa ciwo magani ko ta dinga dafa abinci. Amma idan ta dubi wani kafuri ta ce na baka amana ka shiga garin nan Ka je ka yi harkokinka ka fita, to ba a yadda wani ya ce zai taɓa shi ba. Wani bai zai ce to mace tana yaƙi ne ballantana za ta ba wani amana? A'a, shari'ar musulunci ya ba ta daman ta ba da amana. Shi yasa Ummu Hani da ta ba wani amana ya shiga garin Madina harkokinsa, sai na Ali ya ce in na gan shi sai na sare wuyansa. Sai ta je ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba wani amana, amma kuma ga abin da Sayyidina Ali ya ce. Manzon Allah ya ce kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, duk wanda kika ba amana to mu ma mun ba shi amana ya Ummu Hani, saboda haka babu maganan a taɓa shi. Wannan ita ce ka'ida ta yarjejeniya ta wato ainihin addinin musulunci da ake tsakanin musulmi da kafirai. To wayannan dukkanin su ana zaman lafiya da su, kuma ba yadda ka taɓa su ba. Sannan akwai ɗaya ɓangaren su ne harbiyun, wanda su kuma abokanin gaba ne, in sun ganka ma za su kashe ka, in kai baka kashe su ba ma da sun ganka za su ɗauke ka. To wannan tsakaninka da su yaƙi ne, ba sassauci, ba sassauci. Shi yasa Ubangiji ta'ala a nan ya ce idan ba su ƙyale ku ba, ba su nemi a zauna lafiya ba, ba su kame hannayensu ga barin yaƙin ku ba, suna neman su yaƙe ku duk inda suka gan ku, to kawai ku kama su kuma waqatuluhum haythu saqiftumuhum, duk inda kuka gansu ku kashe su kawai. Ah, to ma kashe shi ma zai kashe ka, ko ya kashe babanka ko mamanka ko ƴaƴanka ko jikokinka, ta yaya zaka bar shi? Kaga wannan ba za a bar shi ba. To wayannan su ne kafurai kenan, abokanin gaba waɗanda ake yaƙi da su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗannan kan kuna da hujja wajen yaƙansu. To amma wanda ake zaune lafiya fa ba ku da hujja wajen yaƙansu. Saboda haka kenan akwai buƙatar mutane su san musulunci, su san addinin Allah, su zama suna da ilimi na shari'a kafin a ce su yi jihadi. Idan ko ba haka ba to ɓarnan da za ka yi za ta fi gyaran. Maimakon neman lada za ka je ka faɗa wutar jahannama, saboda baka da ilimi ma na jihadin tukunna, ballantana ka yi shi. Saboda haka jihadun nafsi shine a farko, ka yaƙi ranka ala ta'allumil huda, a bisa neman sanin ma shiriyan ya take, yaya addinin yake. Sannan ka yaƙi ranka wajen aiki da addinin, ya zama ka yi riƙo da addinin tsakaninka da Allah kana aiki da shi. To idan ka yi wannan to nan ne kuma za ka yaƙi wanda za ka yaƙa, domin yanzu kan ka fahimci addinin, ka fahimci Ƙur'ani, ka fahimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in dai baka san komai ba addini, ka zo ka ce za ka yaƙi ko za ka yi jihadi, to ɓarnanka sai ta fi gyaran ka yawa. Wallahi ko wa'azi mutum ya ce zai, in dai bai da ilimi, to ɓarnansa sai ta fi gyaransa yawa. Ballantana kuma ɗaukan makami ka je ka ce za ka kashe wani. Ko wa'azi ne ko nasiha ne, in a bisa jahilci kake, to ɓarnanka ta fi gyaran ka yawa, ballantana jihadi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu nemi ilimi irin na addinin musulunci, ilimin Alƙur'ani da sunna. Sai Allah ta'ala ce wa ma kana li mu'minin.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ta'ala ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Baya halatta ga mumini ya kashe mumini dan uwansa illa khata'a, sai dai ta hanyar kuskure. Amma da gangan bai halatta mumini ya kashe mumini dan uwansa ba. Wa man qatala mu'minan khata'an, dukkan wanda ya kashe mumini a bisa kuskure bai sani ba, ba da gangan ba, fa tahriru raqabatin mu'mina, to fa sai yayi kafara ya inta bawa mumini. Wannan saboda mahimmancin ran mumini kenan. Ko da kuskure ne to ba za a ƙyale ka ba, sai ka inta bawa ka yi kafara. Sannan wadiyatun musallamatun ila ali, kuma sai ka ba da diya Ka miƙa wa ‘yan uwan wanda ka kashe ɗin, illa an ya saddaƙu, sai dai in sun yafe maka. In sun ce sun yafe babu diya, wannan kuma shikenan. Sai Allah ta ce fa in kana min qaumin aduwwin lakum, idan wanda kuka kashe ɗin ‘yan uwansa maƙiyanku ne, irin wanda suke yaƙanku ne, ba a ga maciji tsakaninku da su, wa huwa mu'minun, kuma wanda kuka kashe mumini ne, fatari'u raqabatin mu'mina, to ku yanta bawa mumini kawai, ma'ana ku yi kafara kawai, ba maganan ku biya su diya, don in kun ba su diya to za su sayi makamai da wannan kuɗin su yaƙe ku. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan wanda kuka kashe kuma tsakaninku da ‘yan uwansa akwai alkawari na yarjejeniyan zaman lafiya, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, ku ba da diya izuwa ga masu shi, izuwa ga ‘yan uwansa, domin su ba yaƙan ku za su yi ba, ko kun ba su diyan babu wani matsala, ba za su yaƙe ku ba, sai ku biya su diya. Sannan wa tarihu raqabatin mu'mina, kuma ku ‘yanta bawa wato ainihin mumini, shine ku yi kafara, bawa ko baiwa. Faman lam yajid, duk wanda bai samu bawa ba, bai da kuɗi, bai da bawan kuma bai da kuɗin sayan bawan, kuma ya yi kisan kai a bisa kuskure, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, yayi azumi na wata 2 a jere ba tare da ya katse ba, taubatan min Allah, domin tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ka duba duk da kuskuren ne yayi, amma sai ya inta bawa, in babu sai yayi azumi wata 2 a jere domin ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine zai nuna maka yanda Allah ta'ala ya ɗauki ran mumini da muhimmanci, ran musulmi da muhimmanci, amma wasu suke zudda jinin kamar suna zudda jinin sauro. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah mai ilimi ne kuma mai hikima ne a cikin hukunce-hukuncensa. Ubangiji ta'ala ya ce baya kamata ga mumini, baya halatta, bai cancanta ya kashe mumini dan uwansa ba sai dai ta hanyar kuskure. Wato masu kashe juna su ne kafurai, amma mumine ba a san su da kashe juna. Shi yasa manzo sama ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zama kafurai bayana, ya zama shashin ku na dukan wuyan shashi. Kada bayan na bar duniya ku zama kafurai, ma'ana ku dinga aiki irin na kafurai, shashin ku na kashe shashi, kuna kashe juna. Kafurai ne aka san su da irin wannan tun zamanin jahiliya, ba sa ga maciji. Amma musulunci da ya zo ai ya kulla yan uwantaka tsakanin mumine, har Ubangiji ta ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbatum bi ni'matihi ikhwana. Ku tuna ni'iman da Allah ya muku, da kuna kashe juna, amma Allah ya hada tsakaninku, ya hada zukatanku, kuka zama ƴan uwan juna da sababin imani, da sababin musulunci. To ta kuma za a ce kuna kashe juna? Ai wannan bai dace ba. Wannan ma abun da ba a tunaninsa ne, sai dai ɗan adam da yake yana da wani irin hali na taurin kai. Amma ta yaya za ka zo ka kashe mumini ɗan uwanka mai cewa la ilaha illallah? Ai abokin gabanka shine wanda ba musulmi ba da yake son ya yaƙe ka ya ga bayanka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin: an-nafsu bin-nafsi wa-thayyibu adh-dhani wat-tariku li-dinihi al-mufariqu lil-jama'a. Ba halatta a zudda jinin mutum musulmi sai da ɗaya daga cikin sabuba guda uku. Idan ya kashe wani a kashe shi, wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafs, in ka kashe wani za a kashe ka. Ko kuma ya taɓa yin aure ya zina, to wannan nan ma za a kashe shi, za a ta jefe shi a kashe shi. Ko kuma ya yi ridda ya bar addininsa, man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya bar addininsa a kashe shi. To wayannan hanyoyin su ne ake kashe musulmi. Sannan kuma wa yake kashe musulmi in yayi wannan laifin? Mutanen gari ne? A shugaba ko kuma wakilinsa shine yake iya zartar da wannan kisan. Ko dai shugaban gaba ɗaya ko kuma alƙali shine zai iya tsaye da wannan hukuncin. Kaga sai an yi bincike, an tabbatar da shaidu da komai cewa yayi wannan laifin, sannan sai a zartar masa. Nan ma ba a yadda mutanen gari su ɗauki hukunci a hannunsu ba. A ce ai wani ya kashe wani a kashe shi, to in shari'a kamar fa, in wani ne mai shari'a ce ya yi kisan kai fa, wani ya yi zina yana da aure a kashe shi, to in shari'a wani ya masa fa, wani ya kama dukan wani, me faru? Sai ce ridda yayi, sai kuma ku zo ku rufu a kansa kuna dukan sa kashe shi, to in ƙarya yayi fa. To musulunci ba addini na hayaniya ba, addini na shugabanci. Inda babu shugabanci kai ma baka isa ka fito gidanka ba. Wani zai tare ka, zai je ƙwace dukiyanka, ya ce ai dukiyarsa ne ka ƙwace, saboda haka sai ya ƙwace, ya ce shi ma ya ƙwace, dama tasa ne. Amma da yake akwai shari'a, Komai ya tsara shi, sai shari'a ne take yin hukunci. To shi yasa aka zauna lafiya, shi yasa aka zauna lafiya. Ubangiji subhanahu wataala bai bar mutane su yi hukunci da hannayensu ba, kuma bai yadda su rayu rayuwa ta hayaniya ba. La yasluhu nasu fawdan la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu. Mutane ba sa zaman lafiya, al'amarin su ba tafiya daidai idan suna rayuwa cikin hayaniya, babu shugabanci. Idan ko shugabannin nasu jahilai ne wanda ba san abin da suke ba, to shi ma kaman babu shugabanci ne. Shi yasa da a dinga samun wato ainihin barna. Saboda haka Ubangiji manzo sun ce la yudan nasu fi da'awahum ladda qaumun ladda rijalun dima'a aqwamin wa amwalihim wa amwalahum. Da a ce kowa in yayi da'awa za a bashi, da sai su ce za su yi da'awan jinin wani. So ne ya ce ai wani ya kashe min dan uwa, kawai shi yasa na kashe shi, shikenan sai kama hanyar sai ta wani ya ɗauki dukiya ta, shi yasa ni ma na karɓa, ko kuma dukiyan da take hannunsa nawa ne. To amma da yake akwai shari'a, walakin albayyinatu alal muddai, dole sai ka kawo shaidu. Saboda haka shari'a ne take irin wannan, amma a dinga ɗaukan mataki a hannu, musulunci bai yadda da wannan ba. To sannan ta ya mene misali na cewa mutum ya kashe rai da kuskure ba da gangan ba? Shine kaman kai niyan jifan wani abu, sai abun ya kauce sai ya samu mutumi. Kaman ka je harbi, zaka harbi barewa, da ka sake kibiyan sai wani ya zo gitta sai ta harbe shi, ko kibiyan ta kauce ta je ta faɗi a kansa ta kashe shi. To kaga wannan ba da nufi kai ba. Ko kana tafiya a motan ka wani ya zo ya gilma ka buge shi, ko motan ta kubuce maka, siterin ya tsinke, ko birki ya tsinke, ko kuma dai wani abu ya faru dai, ƙofa ta fita, ka rasa yadda za ka yi, ba za ka iya riƙe motan ba, sai ka je ka bugi wani ka kashe shi. To wannan sai a ce ka kashe shi a bisa kuskure, ba za a kashe ka ba kuma ba ka yi laifi ba, amma saboda dai rai yana da mahimmanci sai ka yi kafara, sai ka tuba ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina. Duk wanda ya kashe mumini da gangan sai ya inta bawa ko baiwa, sannan wadiyatun musallamatu ila ahli, kuma sai ya ba da diya. Kaga abubuwa guda biyu kenan da suka wajaba dangane da kisan kuskure. Abu na farko kafara, saboda babban laifin da mutum yayi na kisan kai, duk da cewa a kuskure ne, amma sai ya yi kafara. Kafaran ta hanyoyi guda biyu, ko dai ya yanta bawa mumini, idan ba yi da wannan sai ya yi azumi guda 60 a jere ko kuma wata 2 a jere. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad, wani mutum daga cikin Ansarawa ya zo da wata baiwa baka, saboda da za ka inta bawa kafuri to ba yadda ba, kafaranka ba ta yi ba, dole sai mumini, ko bawa mumini ko baiwa mumina. In ka yanta bawa kafuri kafaranka ba ta yi ba, idan ka yanta baiwa kafura kafaranka ba ta yi ba, don Ubangiji ta ya ce fatahriru raqabatin mu'mina, dole sai ka yanta wuyaye mumina. To sai wani mutum daga Ansara sai zo da wata baiwa baka, wato ba balarabiya ba, yana son zai kafara ne, ya ce ya Rasulullah, inna alayya itqa raqbatin mu'mina, fa in kunta tara anna hadhihi mu'mina a'tiquha. Ita ce ya rasu, yace ya Rasulullah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta mini yan tabawa mumina, wato Allah subhanahu wata'ala ya min na yi wani laifi wanda yan tabawa mumina ya kama ni, ko kuma ba bawa mumini ko baiwa mumina ya kama ni. Ga wannan baiwar bakan, idan kana ganin cewa mumina ce zan yanta ta maimakon wannan kafaran da ya hau kaina. Sai manzo sun sai ya ce mata, sai mata interview, a tashhadina Allah ilaha illallah, kin shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah? Ta ce na'am. A tashhadina anni rasulullah, kin shaida ni manzon Allah ne? Ta ce i. A tu'minina bil ba'thi ba'da al maut, kin yi imani da tashi alkiyama bayan mutuwa? Sai ta ce eh. Sai manzo sun sai ya ce atiqha, ka yanta ta. Kaga ba da mutum imani sai ya imani da Allah da manzon Allah sa sama da tashi alkiyama. Shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir kenan. Shikenan aka ce a yanta ta. A sai da bata shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah ba, ko bata yadda manzon Allah annabin Allah ba ne, ko bata yadda da tashi alkiyama ba, to da ba za a yanta ta ba, ba irin wacce ake yantawa a kafaran wato ainihin wato kafaran kisan kai ba ne, ko kuma wata kafara daban. Sannan hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim daga Muawiyah bin al-Hakam, shi kuma ya zo da wata baiwa baka, sai yake gaya manzon Allah sama, sai ya ce wa manzon Allah sallama yana son zai yanta ta ne, shin mumina ce? Wato ta yi imani, in yana ganin mumina ce ta yi imani sai ya yanta ta, kafara ta kama shi. Nan ma manzon sama ya mata interview, sai manzon sama ya tambaye ta ya ce aina Allah, Ina Allah yake? Sai ta ce fi sama, Allah yana sama, yana saman sammansa. Sai wannan yana daga cikin manya-manyan alamun imani, ka yadda cewa Allah yana sama. Hadisi ne ingantacce a cikin Sahih Muslim. Ina Allah yake? Sai ta ce Allah yana sama. Sai ya ce mata to waye ni? Sai ta ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce atiqha fa innaha mu'mina, ka yanta ta, mu'mina ce, tana da imani, domin alamun imani sun bayyana mata. To abu na biyu kuma shine diya. Bayan ka yi kafaran nan kuma akwai diya in ba a yafe maka ba, amma idan an yafe maka shikenan. Diyan kuma wajiba ce, dole ka miƙa wa ‘yan uwan wa'inda ka kashe musu ɗan uwa. Su shi kan ya riga ya tafi, amma za a ba su diyan nan ne don a rage musu raɗaɗi, a rage musu raɗaɗi. Diyan kuma raƙumi 100 ne, ana kasa ta biyar. Ɗan abin na bintu makadin, ɗan shekara 1 wanda ya shiga na biyu guda 20. Akwai kuma bintu labunin, shekara 2 ya shiga na uku, mata guda 20, maza ma guda 20. Akwai 'yan shekara 3 sun shiga huɗu hikka guda 20. Akwai 'yan shekara 4 sun shiga na biyar guda 20, su ne jaza'a. Kaga raƙumi 100 kenan idan mutum kisan kai da kuskure abin da zai bayar kenan. Idan ko shibhul amdi ne, kayan niyan dukan amma kuma abun baya kisa a al'ada, da bulala kaza ne shi kawai sai tsautsayi ya sa ya mutu, kaga ladabi kai niyan masa. Idan dan dukansa da kai din kaɗan ne, amma kai ta maimaitawa kai ta yi yawa, to dama an san kai niyan mai duka ne, harbi ɗaya ka masa sai faɗi ya mutu. Kaga wannan kila ka niyan ladabtar da shi ne, ko marinsa kai ya faɗi ya mutu. Duk wannan kisan kuskure ne wanda ya kama da ganganci. Bara a ce ka kisan kai da gangan ba, saboda ai dukan da kai bai cika kashe mutum a al'adance ba, tsautsayi sai ya sa ya mutu. To nan kuma raƙumi 100 ne shi ma, amma guda 40 su zama masu ciki. 40 khalifa fi butuniha auladuha, guda 40, wato guda 100 amma 40 daga cikin su su zama masu ciki, saboda akwai ɗan ganganci ganganci a cikin al'amarinka. Haka idan uba ya kashe ɗansa, shi ma ba a kashe shi, don za a ƙaddara ladabi ya masa, amma kuma sai ya ba da raƙumi 100 guda huɗu, guda 40 su zama wato ainihin masu ciki. Ko kuma a kimanta raƙuma 40 ɗin nan da kuɗi, in naira ne nawa za ka bayar, ko in dirhami ne, ko in dinari ne. In dinari ne dinari 1000 za ka bayar, in dirhami ne wasu ka ce dirhami 10,000, wasu ka ce dirhami 12,000. Amma idan naira ne a yanzu za ka biya diya, a yanzu halin da muke ciki miliyan 96 ne idan ka kashe rai a bisa kuskure, suka ce ba su yafe ba, za ka biya su miliyan 96 domin su ɗan rage raɗaɗi na damuwan rabuwa da ɗan uwansu. Ka ko an yi samu jari ai shikenan, miliyan goma goma. Duk da dai ɗan uwansu ya rasu, amma kuma an ɗan rage musu zafi, an rage musu raɗaɗi. To wannan shine abun da za a bayar, abun da shari'a ta wajabta a bayar, sai dai in sun yi afuwa, sai dai in sun yi afuwa. To kar wani ya ce to ina za ka sami miliyan 96, za ka same ta. Abu na farko, ‘yan uwanka za su taimaka maka, duk wanda zai gaje ka dole sai ya bayar, saboda manzo sama ya ce addiyatu alal aqila, dangi suna biyan diya. Ai in ka bar miliyan 96 ba za su yi gado ba su shiga daula, to in ka ɓaro ta miliyan 96 ma dole sai sun ji a jikinsu. Saboda haka dole za su biya, kuma za su taimaka maka. Manzo sama sau biyu wannan hukunci, wata mata ta yi faɗa da wata mata, sai ɗayan ta kashe ɗayan hadda ɗan da ke cikinta. Manzo sama ya ce wannan ɗan a biya bawa ko baiwa wanda babu alaman yanci, ba yanta kowane ɓangare nasa ba. Sannan ita kuma matan, ‘yan uwan wanda ta kashe ɗin su haɗu da itan aje a biya wannan diya ɗin. Kaga ‘yan uwanta su taimaka mata kenan ta biya miliyan 96. Sannan haka na Al-Mughira bin Shu'ba ya ce qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil abuna fi diyati ala al-aqilati. Manzo sama yayi hukunci ‘yan uwa su ne za su biya wato ainihin diya. Saboda haka kaga kenan tunda za a faɗaɗa abun cewa ‘yan uwa za su shiga masu gado, su ne asibai wanda in ka mutu za su gaje ka, to kaga kenan ai za a iya samun miliyan 99, to 96. Kila kuma a ce to ai yanzu an har hada duk abin da suka mallaka ma ba za su samu wannan ba. Sai a ce a akwai ai wata mafitan banda wannan, shine ajali ake yi shekara 3. Shekara 3 za a yi ajali, kuna biya da kaɗan kaɗan zuwa shekara 3 har ku biya miliyan 96. Ai za a iya ai zuwa shekara 3 ba.
Duk shekara a sa miliyan 33, duk shekara miliyan 33, ba kuna da yawa ba, ku ta neman kuɗi kuna asusu ana bayarwa. In akwai masu kuɗi a ɗora musu mai yawa, su su fi bayarwa da yawa, haka har a biya wannan kuɗi. In kuma dama suna da shi su ɗauka su bayar kawai. Ai miliyan 93 kan wani a wata ɗaya ma zai same ta, a wata ɗaya sai kama sai miƙa kawai. Shikenan a ba su su ma su ɗan walwala domin su rage raɗaɗin wato rasuwan ɗan uwansu. To kar wani ya ce kuma ai wannan kan gara ma da ya tafi kenan ba. To ai dan uwanka ne akwai zafi, duk kuɗin da ka samu kuma dole akwai tunanin ka rabu da ɗan uwanka. To Ubangiji ta lace illa an yasaddaqu, sai dai idan sun yi sadaka, ma'ana idan sun yafe. Idan sun yafe to wannan kuma an ɗauke maka diyan kenan. Kuma wannan ko da kisan ganganci ne ana iya yafewa a ce ka biya diya, a yafe kisasi kenan. Idan kai kisan kai da gangan asali shine a kashe ka. Amma idan sun gada sun ce a mu mun yafe ba mu miliyan 96, ba yafi muku ba akan ku kashe shi, to sai ɗauka ya ba ku shi kenan. In an ga dama kuma a ce an yafe ma har da diyan gaba ɗaya, kama hanyar sai tafi. Domin ko mun kashe shi ma ai ɗan uwanmu bai zai dawo ba. Sai su ce sun yafe gaba ɗaya, sai a ce Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan wajen yafewan kuma ba sai dukan ku kun yafe ba na kisan. Idan mutum ɗaya a cikin ku ya yafe to shikenan ba za a kashe shi ba, sai dai a ba da diya. Saboda haka sai a duba diyan sai a kakkasa ta, duk wanda bai yafe ba diya za a bashi, shi kuma wannan bai da diyan. In ya ce kuma ya yafe diyan yake so, to zai a ba da diyan kuma a baku, a bawa kowa nasa. Domin idan aka ce ba diya za a bayar ba, ai ba a iya riba mutuwa. Idan su 10 ne ba za a ce a kasa mutuwa kashi 10 a masa kashi ɗaya ba, a kashe shi kashi ɗaya a bar shi kashi 99, zai yiwu ne? To dole sai a koma diya. Saboda haka ko da yaro ne a ciki ya ce ya yafe, shikenan yanzu ba maganan kisasi, sai dai a ba da diya. To sai Ubangiji ta'ala ya ce idan wanda aka kashe ɗin ‘yan uwansa aduwin lakum, abokanin gabanku ne. In an ce adu shine wanda yake neman zai kashe ka, to wannan kan fa ba za a ba su diya ba, kawai za a yi kafara ne. Shine ma'anan fatariru raqabatin mumina, kamar yadda muka yi bayani. Amma fa ku sani wanda aka kashe mumini ne, wa huwa mu'minun. Amma da kafuri ka kashe, kafuri harbi wanda dama yana neman ya kashe ka, babu kafara babu diya, duk malamai sun yi ijma'i akan wannan. Amma abin da ayan take magana, shi din wanda aka kashe mumini ne, amma ƴan uwansa kuma kafurai ne waɗanda suke neman su kashe musulmi. Sai a ce ka je kai kafara kawai tunda ka kashe mumini, amma ba za ka ba su diya ba, don an ba su an ƙara musu ƙarfi. To sai na gaba kuma shine wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, sai aka ce fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Idan mutumin nan da kuka kashe yana danginsa akwai alkawari babu yaƙi tsakaninku da su, sai aka ce to ka ba da diya kuma kai kafara. To a nan sai malamai suka yi saɓani, shin wannan mutumin da ake maganan musulmi ne shi ko kuma shi ma yana cikin ahlul zimma, yana cikin kafuran da ba a yaƙi da su? Wasu suka ce yana cikin kafuran da ba a yaƙi da su, don a nan ba a ce wa huwa mu'minun ba, ba a ce shi mumini ba ne. Saboda haka kenan idan ka kashe ahlul zimma, kafuran da aka ƙulla yarjejeniya da su, to za ka ba da diya kuma za ka yi kafara. Wasu malamai suka ce a'a, nan fa ana maganan mumini ne. Idan mumini ne ka kashe, ‘yan uwansa kuma kafurai da ake zama lafiya da su ne, to nan ne za ka ba su diya kuma kai kafara. Amma in kafuri ka kashe ko na amana ne, ba za ka yi kafara ba. Me hujjansu? Saboda ai ayan yanda ta koro ma maganan mumini ake, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khada. Kaga maganan mumini aka ce, bai kamata mumini ya kashe mumini ba sai ta hanyar kuskure. Sai aka ce wa man qatala mu'minan khada'an fataru raqabatin mu'min, duk wanda ya kashe mumini da kuskure yayi kafara ya ba da diya. Sai kuma aka ce idan danginsa abokanan gaba ne alhalin yana mumini, kar ku ba da diya, ku yi kafara kawai. To nan ma da aka ce idan danginsa kafurai ne wanda aka yarjejeniya na zaman lafiya da shi, to shi ma muminin ne kenan kuka kashe, saboda haka za ku yi kafara kuma za ku ba da diya. To wannan magana ita ne Ibn Arabi ya rinjayar a cikin Ahkamul Qur'an. To sai mu dawo kuma kan kafurai mu wa'annan. Yanzu kafurai da muke zama da su a ƙasan nan, idan ka kashe su akwai kafara ko babu? Diya kam in ka ce bara ka biya ma kotu za ta iya saka ka biya. Kaga wannan abin da ya shafi hukuma ne. Amma kafara fa, akwai kafara in ka kashe kafuri a bisa kuskure, a irin kafuranmu ne yanzu da muke zama da su. Zancen da ya fi inganci a wurina babu kafara. Me yasa?
Saboda ai wa'inda aka kulla yarjejeniya na zaman lafiya ma akwai saɓanin malamai a kansu. Wasu malamai sun ce ba za a yi kafara ba. To wa'innan a ina aka je aka kulla yarjejeniya na zaman lafiyan da su? Wa ya kulla da su? Ba wanda ya kulla. Sannan kuma ba a faɗa da su? Ana yi. Ana yi, a yi ta kai su yi ta kashe musulmi. Ana yi. To tunda ko ana gwabzawa da su, to wataran a zauna lafiya da su, to suna baina baina ne. Su ba alu zimma ba, kuma ba ka ce musu harbiyun ba, duk da a wani lokacin suna iya zama harbiyun a wasu yankunan. To shi yasa idan ka kaɗe a bisa kuskure ba ka fara a kanka, tunda wanda aka kulle yarjejeniyar zaman lafiya ma akwai saɓani, kuma an firin jari da cewa babu kafara ɗin, ballantana kuma wanda ba a kulle yarjejeniyar zaman lafiya da shi ba, kuma akan yi rikici da shi ɗin ma, ana yin yaƙi da shi a wasu garuruwan mun gani, ba irin kisan kiyashin da ba a yi wa musulmi ba. To kaga wannan babu wani kafara a kanka. Amma diya kuma idan aka kai ka kotu, kotu ta ce sai ka biya, wannan bayan da ka iya dole ka biya wato ainihin diya ɗin. Wannan shine ma'anan wannan ayan. Ubangiji ta lace faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah. Idan baka samu bawa da zaka yanta ba a kafaran, to sai ka yi azumi guda abun nan, sai ka yi azumi guda 60 ko kuma wata 2. Idan muka ce wata 2, wato in ka fara a farkon wata ko da 29 tara watannin suka yi, to ka gama, don an ce shahrain. In ko baka fara a wata ba, a farkon wata ba, to ka ƙirga kwana 30 30 kawai, ka kwana 60 kenan. Shine abun nan azumi wata 2. Sannan aka ce mutatabi'ai ne ya zama a jere, a jere. Idan da za ka yi azumi 59 sai ka sha na 60 ɗin da gangan, to da 59 nan sun rushe, sai ka sake daga farko. In ma 40 kai, in ma 30, in ma ko nawa kai, idan ka sha da gangan babu uzuri, to shikenan ka rusa na bayan, yanzu sai ka sake daga farko. Uzurin da zai sa a yanke wannan jerantawan shine kamar rashin lafiya mai tsanani wanda ba a iya azumi tare da shi, ko kuma mace haila ya zo mata, ko ta haifu jinin biki ya zo mata, wannan duk za a bata uzuri akan wannan. Amma abin da ya shafi tafiya ma malamai sun yi saɓani, shin za ka iya yanke wannan azumin da sababin tafiya ko ba za ka iya ba? Don tafiya tana da sauƙi, ana iya yin azumi a halin tafiya, kuma Allah ta'ala ya ce a jeranta. Abun da ya fi shine tafiya kar ta sa ka sha wannan azumin, ko da a halin tafiya ne ka kai, sai dai in ka faɗi ne kamar da ka suma, kaga wannan kuma ka zama hukuncin marar lafiya, wannan sai ka sha, lalura ne ya sa ka sha, daga baya kuma sai ka ci gaba da azuminka. To amma in babu irin wannan laluran, ko kuma ya zama wato ainihin mutum yana da wata cuta wanda take iya hana shi wato abun nan yin azumi din, zai dole sai yayi ya huta, yayi ya huta, to wannan babu yanda aka iya a haka wato ainihin zai yi azumi din. To idan mun lura abun da ya shafi wato ainihin azumi babu ciyarwa, abun da ya shafi kafaran kisan kuskure babu ciyarwa, Allah bai faɗi ciyarwa ba. Kawai ko ka yanta bawa ko baiwa, in baka samu ba kuma kai azumi guda 60 ko kai azumi wata 2. Amma ba a ce in ba za ka iya ba ka abun nan ka ciyar ba, ba ciyarwa. Wannan kafaran zihari ne yake da wannan, ko kafaran karya azumin wata Ramadana da gangan. To yanzu ya za ka yi kenan? Dole ka kai azumi, baka da mafita, baka da zaɓi. Sai dai idan mutum yana da wani ciwo wanda yake ba an cire tamanin warkewansa kwata-kwata, kuma bai zai iya azumi tare da wannan ciwon ba, to wannan kan ba yanda aka iya, dole ya ciyar, domin dama ciyarwa tana tsayawa a matsayin azumi. Ko kuma tsoho ne dama baya iya yin azumin kwata-kwata, ko Ramadana ma ciyarwa yake yi, kaga wannan babu abin da zai yi sai dai ya ciyar wato ainihin maimakon wannan wata 2 da zai yi na azumi din. Su ne kawai masu halin lalura, in ba haka ba to ba maganar ciyarwa. Kada wani kuma ya tamani wai ko an baka zaɓi ne, in kaga dama ka yi azumi, in kaga dama ka ciyar, to ba maganar ciyarwa ma a kisan kai na kuskure. Sai Ubangiji ta ce wa man yaqtul mu'minan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها، فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ubangiji ta ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammida, duk wanda ya kashe mumini kuma da gangan, wato ya kashe musulmi da gangan, fajaza'uhu jahannamu, sakamakon sa wutar jahannama ne, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima, kuma ya tanada masa azaba mai girma. Allah ta'ala ya yi wa wanda ya kashe mumini da gangan narkon azaban da ba a gama irinsa ba. Wannan saboda nuna maka mahimmancin ran mumini. Azaba guda huɗu, duk wanda ya kashe mumini da gangan, farko sakamakon sa wutan jahannama ne, kuma Allah ta'ala ce zai dawwama a ciki. Sannan na biyu, Allah ya yi fushi da shi. In Allah ya fushi da kai, ka san irin hukuban da zai maka? Ko hukuma ne ta yi fushi da kai, ka haɗu da fushinta yaya? Ballantana Ubangiji subhanahu wataala. Sannan na uku, Allah ya tsine masa, ya nisanta shi daga rahamarsa, ya kwashe masa albarka. Sannan na huɗu, ya tanada masa azaba mai girma, wato a wutar jahannama ma azaba mai girma zai haɗu da ita. Wannan shine zai nuna maka muhimmancin rai. Allah yana kishin bawansa. Shi yasa manzo sama ya ce ran mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja, ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Abdullahi bin Abbas yana kewa ɗakin Ka'aba, yana cewa wallahi na san ɗakin Ka'aba kana da daraja, amma wallahi ran musulmi ya fi ka daraja. To yanzu da mutum da je ce zai rusa ɗakin Ka'aba, ya za a gan shi? Manzo sama ya ce ka rusa ɗakin Ka'aba ya fi maka sauƙi akan ka kashe ran musulmi. To amma ga musulmi ko suna kashe junansu, kuma da sunan addini, kuma da sunan addini. Ko shakka kai wannan musulmi ne ko ba musulmi ba, bai halatta kashe shi ba. Usama da ya kashe wani a wurin yaƙi wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah, sai yake ganin ya faɗa ne don kar ya kashe shi. Da manzo sama ya ji ai fushi yayi. Manzo Allah ya fushi, hankalinsa ya tashi, ya ce ataqtulahu ba da an qala la ilaha illallah. Bayan ya faɗi la ilaha ka kashe shi, kafuri ne fa, suna gwabza yaƙi fa. Da ya tabbatar da Usama zai coka masa kibiya, abin da zai coka masa takobi ya kashe shi, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Shikenan sai musulunta. Sai Usama yake fahimtan kai ya faɗi wannan kalman ne domin kar in kashe shi, kawai sai ya kashe shi. Ba don Allah ya faɗa ba, inna ma qalaha ta'awuzan. Da manzo Allah ya ce za a kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah, sai ce ai ya faɗa ne don ya kare kansa daga takobi, don tsoron takobi. Manzo Allah sama ya ce ya za ka yi da la ilaha illallah Musa ranar alkiyama? Da ka tsaga zuciyansa man ka gano zuciyan ta faɗa ko bata faɗa ba, kana da wannan daman? Ba ka da shi. So da aka umirna an nahkuma bi zahiri wa nakli sara'ir ila Allah. Duk abu na zahiri kawai shi za ka yi hukunci da shi. Yace wallahi sai da ya burin ina ma bai musulunta ba sai wannan ranan, tsabar tashin hankalin da ya gani. Saboda musulunci yana shafe duk abin da kai a baya, saboda tashin hankalin da ya shiga. Amma yanzu cikin sauƙi malam, ka ji an kashe mutum 100 kaza, mutum 60, 50, 200, 300 a lokaci guda. Kuma fa musulmi ne suke wannan aikin, masu da'awan musulunci. Ina za su shiga ranar kiyama? Ga wutar jahannama, ga fushin Ubangiji subhanahu wataala, ga tsinuwan Allah, ga azaba wanda take mai girma tana nan tana jiran su. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye rai. Kuma saboda haɗarin kisan kai, manzo su ma ya ce awwalu ma yuqda bainan nas yawmal qiyamati fi dima. Farkon abin da za a yi hukunci a tsakanin mutane ranar alkiyama, abin da ya shafi harkan jini ne. In duk waɗanda suka zudda jini su za a fara ɗaukan matakai a kansu kafin a je zuwa ga wasu laifuffuka ɗin. Kaya kenan duk mai zudda jini yana cikin haɗari. Shi yasa manzo sun ya ce la abin nan la yazalu rajulu fi fushatin min dinihi ma la yusidda man harama. Mutum bai zai gushe ba yana yalwa a addinin sa matukan bai zudda jinin da aka haramta masa ba. Kana zudda jinin da aka haramta maka ka zubar, ka shiga kunci. Ko na musulmi ko kafirin amana wanda aka hana ka taɓa shi. A wani hadisin na Tirmizi manzo sun ya ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Duniyan nan ta gushe, ta tarwatse, ta watse, shi yafi sauƙi wurin Allah akan a kashe ran mumini. Gara duniyan ta tashi gaba ɗaya akan ka kashe ran mumini ɗaya. Ka duba darajar musulmi malam. Musulmi ba abun walakantawa ba ne, ba abun rainawa ba ne, yana da daraja wajen Allah. Allah yana ganin kimansa, yana ganin girmansa, amma kai ne kake walakanta shi, kai ne baka ɗauke shi wani abu ba. To wannan ayan ta ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon sautan jahannama khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Sai wasu malamai suka ce ko musulmi ne ya kashe mumini, Allah bai zai karɓi tubansa ba. In dai ya mutu bai tuba ba, to zai shiga wutar jahannama kuma ya dawwama a ciki. Bai shiga cikin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u ba, saboda girman laifin. To amma zance mafi inganci ana raba abun kashi biyu. Idan wanda ya kashe muminin nan ya halatta kisansa, ya halatta zudda jininsa, wannan ya kafurta ne, kuma ya shiga wutar jahannama bai zai fita ba. Domin Ankara ma ulima min addini bi darura, yayi inkarin abun da aka sani wanda baya bukatan aya ko hadisi cewa kashe mumini haramun ne, shi kuma sai ya halatta jinanin musulmin, sai ya zo yana kashe su. To wannan ya shiga wutar jahannama bai zai fita ba, shine khalidan fiha kenan. Yanzu shine halin da fa wasu mutane suke ciki, da sunan addini suna kashe musulmi. Kaga sun halatta jinin su ne, cewa kawai duk ya halatta a kashe su kawai, sai suke kashe su. To idan ka halatta jinin musulmi ka kashe shi, in ka shiga wutar jahannama ba kai ba fita, babu kai ba fita. Shi yasa manzo sama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce manzo sama ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala asallahu an yaghfirahu kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu illa ar-rajulu yamutu kafiran aw ar-rajulu yaqtulu mu'minan muta'ammidan. Kowane laifi Allah yana gafarta shi sai mutum da ya mutu yana kafurci ko kuma ya kashe mumini da gangan, ya halatta jininsa ya kashe shi, to wannan bai zai fita daga wutar jahannama ba. In ko bai halatta jininsa ba, ya kashe shi ne kawai da son zuciyansa, to wannan khalidina fiha ma'anansa zai daɗe a wutar jahannama bai fita ba, amma Allah sai ya azabtar da shi, zai daɗe a ciki ba a san ranar fitansa ba kawai in ya shiga wutar jahannama. Yanzu ko wutan duniyan na aka ce kai minti ɗaya cikin ta yaya, ballantana wutar jahannama, ba a san ran da zaka fita ba, shi yasa aka ce zaka dawwama a ciki har abada. So da haka mu ji tsoron Allah, in dai kana son ka kwashe lafiya lahira, wallahi ka guji zudda jinin wani, kar ka taba jinin wani, kai kaffa kaffa. Ubangiji ta'ala yana kishin bayinsa, manzo da sama ya faɗi haɗarin abun, kuma kai mai addini ne kana da'awan cewa kai musulmi ne, amma jinin musulmi dan uwanka ba wani abu ne. Idan ka je lahira me zaka gaya wa Ubangiji subhanahu wataala? Allah ta'ala sai ya ɗauki mataki a kanka, za ka haɗu da shi yana mai maka fushi kuma yana mai tsine maka, kuma ya saka wutar jahannama ba a san ran da zaka fita ba. Ubangiji ta'ala ya kare mu da karewansa, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana fahimtar addini. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.